Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare maraicen kura, masu iya magana kan ce kowa ya dare da rabanki. Shiri ne da ke yin duba ga kulle-kulle na siyasa da kuma fito muku da waɗansu sirrika da suka shige muku duhu kan al'amuran da ke kai komo a wannan da'ira. Wanda bakon da muka gayyato cikin shirin a yau za mu tattauna da shi ne kan maudu'i na musamman, kasancewar yau ita ce 12 ga watan Yuni da a hukumance ta zama ranar bikin demokuraɗiyya a Najeriya, wadda a yau muke cika shekaru 27. Honorable Suleiman Mai Kasuwa Rano guda ne cikin gogaggun 'yan siyasa a yankin kudancin jihar Kano. Honorable Suleiman Mai Kasuwa, kafin mu shiga cikin shirin muna maka maraba da zuwa wannan zaure.
Masha Allah, assalamu alaikum.
Sunana Ibrahim Isaac dan uwar Rano kamar yadda aka saba. Don Allah a biyo mu. To Honorable, ana bikin cikar shekaru 27 daga mulkin demokuraɗiyya a Najeriya. Kuma a wannan gaba akwai abubuwan dubawa a siyasance domin auna riba ko akasinta da za a iya gane cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko kuma a'a, talaka dai sai abin da ta yiwu. A matsayinku na gogaggun 'yan siyasa, idan mun kalli lamarin a siyasance, wai wace irin fassara za a bayarwa mulkin demokuraɗiyyar da muke yi a Najeriya tsawon shekaru 27 yau?
To masha Allah, assalamu alaikum jama'a, al'ummar Najeriya, al'ummar jiha ta jihar Kano mai tarin albarka. Na farko dai muna godiya ga Ubangiji da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, kuma ba abin da zamu ci da Allah sai godiya. Duba da irin yadda yanayi ya kama a tafi da shugabancin gwamnati da al'umma, idan ka auno ranar demokuraɗiyya a wannan lokaci na yau, wato za mu iya cewa dai alhamdulillah din, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Duba da cewar muna bigire kala-kala. Menene kala-kala? Gwamnati ce hawa mataki-mataki. Idan ka dubo yadda aka yi a baya, muna ganin cewar za mu ce alhamdulillah sakamakon yadda Allah ya mana ni'imar da muka sake ganin wannan karni, wanda suka rasa Allah ya musu gafara.
Amin.
Duba da ita wahalar siyasar Najeriya har yanzu talaka ina ta addu'a Allah ya kawo mashi ɗauki, Allah ya kawo masa ƙofofin rahama, kuma Allah Ubangiji ya duba lamarinsa, Allah ya shiga zukatan shugabanninmu wayanda su Allah ya riga ya ɗora wa nauyi ko ta wani hali bayan da ka iya. Tunda shi Ubangiji yadda ya so haka zai.
Haka.
Duk da cewa a tsakani da Allah mai wa kanmu adalci ko kuma mai wa shugabanni adalci, duk kamanninku kamannin shugabanninku. Tunda idan za a yi magana ta gaskiyar lamari, idan mun gyara tsarinmu na talakawa da tsoron Allah da bibiyar yin al'amura na yau da kullum basu doron adalci, ina tabbatar maka ba za mu samu wani giɗi ma da za mu dinga wayo Allah ba. Amma idan har mun samu kanmu a san zuciya, zuciya ta gurɓata ta makance, to fa ba makantar ido ce makanta ba, makantar zuciya ita ce babban makanta. Duba da yadda mazan jiya suka sha wuya a gina wannan ƙasar, tarihin iyayenmu wadda suka sha gwagwarmaya, suka sha ɗauri tun ana NEPU da PRP, wallahi ina son in tabbatar maka muna cikin wani hali, sai dai Ubangiji Allah ya ƙara albarka ga zukatanmu, ya sa mu ƙara jin tsoron Allah, mu gyara ɗabi'unmu. Su kuma shugabannin da suke jagorantar mu, Allah Ubangiji ya saka musu jin tsoronsa, su mana adalcin da za mu koma cikin hayyacinmu.
Amin.
In banda abin kaico, abin takaici, za ka ga kamar misalin da ibani damuwa a baya. Idan na ɗauko maka tarihin ƙaramin lokaci ba mai nisa ba, mun yi jagora wanda yake shugaba mai daraja da kima a idan al'umma, amma a wannan zamanin mulkin za ka yi takaicin inda darajar mata, don ita ce daraja mafi ɗaukaka, ni da nake alfahari da ita, domin a matsayinmu na 'yan sunna, a ce mace bata samu natsuwa ba, wallahi al'amura dole su lalace. Mata darajarsu ba ƙarama ba ce. Idan ka ga ɗa ya samu tarbiyya, ya samu kamala, idan ka ga mutum duk takamarsa da rayuwa shine ɗan wani ko shine wani a ƙasa, wallahi tallahi gudunmawar mace ne. Domin ita shirya da Allah ya saukar sai ya saka tsatsan a cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda duk ya bijire mata kuma.
Zai ga ba daidai ba. Sai muka waye gari da tsananin rayuwar da muka shiga, maimakon dimokuraɗiyya ta bamu gudunmawa mai kyau mu samu natsuwar al'umma. A cikin hadisai da malamai, in shigo fannin, ni ba malami ba ne, amma dai zan gutsuro wani abu daga cikin waɗanda suka san al'amarin. Suna nadama da irin yadda ake kyautata zaton mace da daraja da ɗaukaka. Idan an samu wani abu na wayo Allah kuskure a kanta, a ce ta yi zina, kai co, Allah ya shirya mana da al'umma.
Amin.
Amma a wannan zamanin mulkin, wuya da tsananin rayuwa da yunwa da talauci da tsadar rayuwa da ɗimuwa sai ta sa mace ba ma ta sai da kanta ta ce bari ta yi zina don buƙatar kanta ko don daɗi ko don wuya ba, a sai ta koma ma sata. Mace za ta yi sata ta ci da 'ya'yanta. Mace za a aiki yaro da abinci ya kai wa babansa shago, ko a aiki yaro ya kai niƙa inji, mace ta ƙwace ta tafi da shi ta gudu. An yi tsarin da mace girki na kan wuta, na san wannan an yi shi a kusa da maƙotana. Girki na kan wuta, mace ta saɗaɗo, mata tana cikin ɗakin iyalanta, ta zo ta ɗauke wannan abinci ta gudu da shi a tukunya. Aka nema ta na sama ko ƙasa. Mace ta fito da za ta yi girki, za ta je wajen girki, ta ga kawai tukunya babu, sai murhu kawai na cin wuta. Abin ya bata maki, aka duba gabar da yamma ba a gaba. Sai daga baya aka gano wani yake cewa ai ya gama ta da ta ɗauke wannan abinci. Kaga wannan ai abu ne na kaico mara daɗi a cikin mulkin da ake son a yi wa al'umma adalci, mulkin da za a yi wa al'umma gudunmuwa da za su natsu don su gina al'umma gobe ta kyau.
Shi wannan abin da ka ɗauko mana tarihi da a mulkin demokradiyyar ya auku?
A cikin mulkin demokuraɗiyya aka yi wannan. Shi ne.
Zamanin wace gwamnati kenan?
Zamanin mulkin Buhari.
To.
Zamanin mulkin Buhari, ina tabbatar maka an sha yunwa, an sha wuya, tsadar rayuwa, jarabawa kala-kala, al'umma sun ganta. Wadda kuma mu da muka zaɓe shi a wannan zamanin, yadda muka yarda cewar ikirarinsa gaskiya ne saboda ƙarfin shekarunsa da yadda muke zatonsa a lokacin da yi mulkin soja yake nuna al'umma barazanar amana bai yadda a ci ta ba, barazanar yadda za a yi a zauna da mutane su zauna kowa da yancin gaskiya da amana, sai ya zama na muna zaton za mu ganta a demokuraɗiyya, amma sai muka neme ta muka rasa. Sai ya zama na ma 'yan jari hujja su suka samu jin daɗi, suka more, suka yadda suka ga dama, kuma haka aka dama aka sha. Har ma ni ina cikin wanda nake jin haushin ɗan uwana talaka zai zagi ɗan jari hujja ya zagi mai kuɗi, bayan kuma mai kuɗin nan ma a ƙarshe shi ma firgita iya da Buharin. Amma da ya gano Buharin ya samu abokan tafi da mulki na kama karya, sai ya zama na mun haɗa halin haƙula'i. To kaga in ɗauko maka wancan zance, hatta magana ilimi a wannan ƙarnin taɓarɓarewa yi, tunda ina da rekod ɗin yadda wani ministan ilimi, Adamu Adamu ne ko ɗan Bauchi, ya zo da hukunci na cewa jami'o'i irin abin ma da ya ga dama zai yi musu, in ba za su yi aikin ba ma kawai su ajiye aikin. Wannan kalmar ta ɓata mure har gobe a tarihin mulkin Buhari. Ba zan manta da wulaƙanta mutuncin ilimi ba, domin daga ilimi ake samun tarbiyya. Ni kuma abin da na ɗauka sakamakon ƙarfin ilimin da bai same ni a kaina da 'ya'yana ba, nake kishin 'ya'yan wa'yansu da 'ya'yana, Allah ya ba su damar su samu wannan damar don gobe mu ta kyau. Nake takaicin wanda yake ruguza ilimin da shi ya same shi cikin sauƙi, mu kuma yake bakin cikin namu 'ya'yan talakawan su samu a cikin wahala.
Amma honorable, idan mun kalli wannan a siyasance, tunda tarihi ka ɗauko, kuma tarihi na irin waɗannan abubuwa za a iya kallon sa a matsayin gadajiyar matsala. Jam'iyyar PDP fa ita ta shafe shekara 16 tana yin mulki, ba a samu rauni ta fuskar jefa al'umma cikin irin waɗannan matsaloli da ka bayar da misali ba sai da aka zo mulkin Buhari.
Eh to ai dama 'yan uwa 'yan ƙasa suna jin mu, Allah kuma na jin mu. Al'amuran nan da suka fara lalacewa tun lokacin da aka ɗauko demokaradiyya, soja ina ƙwace mulki, tun da lokacin Shagari, abubuwa ai an ci abinci, ka ji abinci na ƙanshi, nama na ƙanshi, nama na zaƙi. Idan ka zo ka sha zuma tana da daraja. Amma yanzu ya zamana tun daga lokacin da ake ƙwace mulkin nan har aka zo kan PDP, ana ɗan samun abinci yana ɗan samun sauƙi, kuma sai ya ɗan tsefe. Daga baya Allah ya kawo sauƙin. Goodluck ya yi iyaka yinsa, kuma ya ba da gudunmawa daidai gwargwado akan yin adalci ga al'ummar ƙasa iyaka yadda zai iya, kamar inda Buhari nan shi ma ya zo yake ba da gudunmawarsa. Amma a gaskiyar lamari abu bai lalace ya ta'azzara kamar inda ya lalace a zamanin Buhari ba.
Domin in dai ana maganar ma tantancewa ne, gara ma mulkin PDP da zamanin mulkin Buhari. Ni dai a fahimtar da ne wa abin da jikina iji.
Ta ai yanzu kuma gashi daman shi marigayi Buhari ya ce ba za a gane daɗin mulkinsa ba sai ya tafi. Yanzu gashi Omologo ya zo kuma al'umma suna ɗanɗana kudarsu.
To ai idan za mu yi wa kai adalci, yanzu ma nake daɗa mamakin al'umma. Ina magana akan cewa ne ni ba zan yarda ba. Idan na farko ƙasa za a gyara abubuwa, to na farko abu guda uku za a gyara in Allah da za a samu ƙofin ragowar. Na farko dai za a gyara hanyoyin da za a shi ɗan adam zai zauna lafiya. Ɗan adam zai zauna lafiya. Idan ka ɗauko maganar tsaro, wato za ka samu zaman lafiya. Idan ɗauko maka maudu'in tsaro, lokacin ba zai bar mu ba. Amma da zan takaita maka a ɓangaren tsarin tsaron nan, wallahi wallahi nake tabbatar maka, tun daga lokacin da Goodluck yake Allah ya isa akan zargin wa'yansu daga cikin 'yan Najeriya a shugabanninmu sun ci amanar al'ummar ƙasa, suna haɗa kai da 'yan ta'adda, tun a lokacin ƙasa ta lalace. Kuma lalacewata ba ta ƙare ba har sai da aka zo wannan gabar da kake magana. Tun a zamanin Buhari da 'yan Boko Haram da 'yan bandits da ɓangaren yunwa da ɓangaren tsadar rayuwa duk sun yi tasiri, ba su lalace ba su ƙare ba. Kai ƙare wallahi ma ina ga maka, hatta kyautatawa ƙasar ma da ake ɗansa a mori damar daga Abuja zuwa Kano, ina tabbatar maka a zamanin Buhari ba a mutu ba. A duk sati zuwa sati ba a mutu ba, ɗan adam ya mutu, a yi asarar dukiya, wallahi a mutu kamar mutum 100 daga sati zuwa sati, kamar mutum 100 hatsari daga Abuja zuwa Kano kawai saboda lalacewar hanya da 'yan ta'adda da suke damun mu a wannan hanya. Ya zama nan masu mulki sai da hau jirgin sama, mu kuma talaka mu bi hanyar Abuja mu tafi, 'yan banda su tare mu. A zamanin Buhari fa aka yi wannan. To kuma yanzu aka zo aka daɗa amfani da wata dama ta siyasa saboda an daɗa kiɗima, tunda mun bar Allah mu mabiya, su ma shugabanni sun bar Allah, sai suka samu gwaruwa kai dan da so suke su kawo canji kamar a wannan gabar da muka zo ta yanzu da muke ciki yau, wai ranar demokuraɗiyya ce ko? To da an samu canji na gaskiya, to da ɓangaren Goodluck da ya nemi mataimakinsa na shugaban ƙasa, da ɓangaren Atiku da ya nemi mataimakinsa a takarar shugaban ƙasa, da ɓangaren Peter Obi da ya nemi mataimakinsa na shugaban ƙasa, Kwankwaso kenan, to gaba ɗayansu za su komo one party, su ma za su ɗauka, sai su fuskanci APC da mu muke da ita yanzu don su ga.
Ai sun fara wannan, sai aka samu kuma makarkashiya, jam'iyyar an hana ta zaman lafiya, shi yasa.
Ɗaya ka ji, ɗaya ka ji, dan Allah ɗaya ka ji malam. Duk mutumin da yake son gaskiya, wallahi dole ya aje buƙatar kansa. In za a aje buƙatar kai a ɗauko ta gaskiya, to babu wani farfaganda da wani ƙwararren wai a ce ƙwararre ne a siyasa. Na yadda da cewa ƙwarewa wata abin alfahari ce, amma idan kura tana maganin zawo wa kanta mana. Idan gaskiya ne su ɗin sun yarda cewa illar da Tinubu ya haifar suna buƙatar canja shi, to su kuma su haɗe kansu, wannan murhu ukun da na gama, duk cabinet ɗin da PDP take da shi a jihohin Najeriya, da cabinet ɗin da Kwankwaso da Peter Obi suke da shi a jihohin Najeriya, da cabinet ɗin da Atiku Abubakar yake da su a jihohin Najeriya, su haɗe da wa'anda ma ba su shigo ba su shigo, su fuskanci APC ita kaɗai. Ba wata jam'iyya sai tasu, sai APC. Idan kaga Allah bai ba su mulkin ba, dama can ba su da rabon sa mulki, dama shi mulkin dama na Allah ne.
To amma jam'iyya idan aka ce kuma gwamnati tana yi mata makarkashiya, za su iya samun nasara haka?
Ina son fahimtar da kai, makarkashin da suke zargi, wallahi tallahi tana tare da su ne, domin su ne suke da wani gilli a gindinsu na su ma alaƙa suke da ita muke zargi da gwamnatin. Domin shi yasa ma muka tsaya a APC, muka yadda cewa APC ta zo ta ci gaba, domin wa'ancan manufofin nasu mu tsoron su ma muke ji.
Su suwa wai?
Su ɓangaren wa'annan masu rarraba kawunan da suka rabu gida-gida, domin ka ɗauka shi gudun abin tausayi ne.
Sa Atiku ɗin da suka tsaya a ADC ko su Kwankwason da suka shiga NDC da Peter Obi?
Musamman Peter Obi da Kwankwaso, ai su suka fi amo, su suka fi farfaganda ta siyasa. Inda sun A farfaganda ce abin da suke wallahi.
Farfaganda ce?
Dan na tabbatar maka, ni fahimtar da na yawa tsarin da yasa suke farfaganda, saboda gillin da suke da shi akan ba su da yadda akan hoɓɓasan da za su yi wa talaka dan kishi ne, a'a, dan buƙatar kansu ce. Buƙatar kansu ce ta haɗu.
Amma su yanzu da suke jin sun kafa wani tsari da ginshiki mai ƙarfin da zai iya kayar da Tinubu a zaɓe mai zuwa.
Ai ba wanda ya sai kare Tinubu sai dai Allah.
Tinubu ba zai kayu ba. Dan ina tabbatar maka, inda zan gamsu da su akan Tinubu zai kayu ita ce wacce shawara da na gaya maka. Su aje wacce buƙatar kansu da kansu da nufaka da zuciyarsu, da kuma idan ba ake suke Tinubun ba, to su dawo su haɗu su ukun nan, su shidan nan, su komo su haɗa kansu a cikin one party, sai su zo su tunkari ita APC.
Yanzu su Atiku, yanzu su Kwankwaso da Obi da suka ja tunga, baka je cewar suna da ƙarfin ƙuri'a da tasirin da za su iya bada?
Ai ni yanzu ma ina son in tabbatar maka, duk wuyar da ake zargi a APC da wani zargin son zuciya da ake saka mata, ni a gurina ina fuskanta kaman gilli ne da kuma hasada da kabilanci namu da muka iya mu Hausa Fulani a arewa. Dan in banda wannan tsarin da kake magana ba, ba dalilin da zaka ɗauko mutanen da suke da wata ƙungiya wacce shi Peter Obi bai taɓa nadama a ƙungiyarsa da take ta'addanci a kudancinsu, suke taɓa mutuncin 'yan arewa, suke taɓa mutuncin har mutanen ƙasarsu ma suke taɓawa, akan wai ita ce ƙungiyar IPOB. Kuma da ƙungiyar Biafra, dukkaninsu liyasin ƙungiya ɗaya ce. Ya ayyana mana, in dai da gaske yake akan cewa shi gina ƙasa ce, Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, ya ce da wayannan ƙungiyoyin gaba ɗaya su 'yan ta'adda ne su, kamar inda mu Hausa Fulani muka yarda cewa bandits ɗin nan da suke ta'adi 'yan ta'adda ne, zalunta al'umma suke yi, kuma sai Allah ya saka musu. Kuma tun da zalunci suke yi, Allah ya alƙawarin azalmi sai ya zo ƙarshe.
Eh, amma ai shi ma ai bai taɓa goyon bayan zalunci ba ko?
Ai in kana son baka goyon zalunci, sai ka dinga ikirari kamar inda mu 'yan arewa muke ikirarin cewa waɗannan mutane da suke zalunta ƙasa, suke wannan bandits ɗin, suke ta'addanci ga al'ummar musulmi da Kirista, cewar ta'addanci suke. To shi ma ya fito ya nuna wa duniya cewar waɗannan mutane 'yan uwansa 'yan IPOB da 'yan Biafra da suke ta'addanci kala-kala, suke barna a yankin su, suke su ma irin wannan abu, shi ma ya gaya masa ya ce 'yan ta'adda ne, kuma idan ya hau zai maganin su. Kuma ga wata farfaganda ma da suke mana, wanda ina gaya maka ko dan yayi ba za ka gaya wannan zancen ba, tunda ni a guri na ɗauke shi zance ne wanda yake na shashashu. Domin kaga wannan magana ta cewa wai za a yi wai shekara 6 wai a bada mulki, mutanen da ina tabbatar maka shi
Shekara 6 ko zangon mulki ɗaya dai?
Zangon mulki ɗaya. Shine ai shekara 6 wai za su yi, ai shekara 4 za su yi, ba za su ƙara tenuwa ko ɗaya ba.
Eh, ai wannan alƙawari ne da shi Peter Obi ya yi cewar
To a Najeriya yanzu kai waye wali? Ni yanzu duk ko a jam'iyyata ban ɗauki wani mutum wali ba. Na ɗauki kyakkyawan zato na saka wa duk wanda yake adalci, amma babu wanda zai magana ɗaya in ganta ta tabbata gobe, sai na gani.
To ai shi kuma Peter Obi shi yasa yake so ya zo ya haska cewar eh, lallai akwai alƙawari da mutuntawa a cikin harkar siyasa. In ya zo zai tabbatar da cewar eh, shine alƙawari ne dan yayi zango ɗaya.
To in tabbatar maka mayaudara ne. Kuma cin amana ba yanzu suka fara ta ba. Cin amana da suka fara, akwai fa abin da suka saka, in dai kana yawon duniya ka fita neman kuɗi waje, duk Litinin suka saka ba a yi sa a buɗe kasuwa ba a wa'yansu jihohi nasu, kamar daga Anambra zuwa shauran jihohinsu. Za su ware wata rana su ce ba wanda ya sai buɗe shago, kuma duk ƙarfin matsayin kuɗinka, ko basarake ne kai, ko ɗan kasuwa ne kai a wannan yankin, ko babban ɗan boko ne kana sana'a, ba kai saka buɗe kasuwa ba in ba ta'addanci ba. A dokar Najeriya guda ɗaya ce, ko ta ina haka take a kowace jiha. Ka zo ka ce za ka yi wannan hukuncin.
Man kasuwanci kai a yankin nasa ka gano haka, ko dai wasu 'yan kasuwar ne?
Ya ni da nake da alaka, ina na farko ina tafiya, ni matafi ne a harkokin yau da kullum na siyasa, ni kuma matafi ne a harkokin 'yan kasuwa. Ina raka iyayen gidana wanda yake ni ina da masu gida, ina da mai gida wanda yake tafi da harkokin nan. Don wallahi sai in waye gari in
To ai cewa suke duk irin waɗannan abubuwan kamar yarfa ne, ana ta zuzuta lamarin zancen ƙabilanci da
To ina tabbatar maka, ni yau na tabbatar maka wannan zancen, idan ka shiga shauƙin wannan esin a Abuja ka zauna kana nishaɗin mulki da jiniya, wallahi wannan zancen za su kawo mana da shi akan wai a zo a yi tenuwa ɗaya, wai ita za a ƙare a dawo da mulki arewa, yaudara ce. Babu wani wanda yake wali zai amince da wannan maganar. Sunanta shin mai ruwa uku. In ka san shin mai ruwa uku.
To idan har za ku ma ci gaba da kallon wannan a matsayin yaudara ce kuna haskawa al'umma, kenan kun yadda za su iya samun damar kafa gwamnatin ba?
Ita ce wannan. Ina son in fahimtar da kai, yadda da cewar su ba masu amana ba ne, ba masu faɗar gaskiya ba ne, yaudara ce daga bakin shashashu. Ita nake son in sanar maka cewa maganar su ba tabbatacce ba ce, kuma ba za su ci nasara ba. Ai da za su ci nasara, na gaya maka wayancan guru da suka yi murhu uku, Goodluck da mataimakinsa ya ɗauko, Atiku da mataimakinsa ya ɗauko, Peter Obi da mataimakinsa da ya ɗauko, to duk su aje abin da yake damun su na kowane ɓangare, a fuskanci mutum ɗaya a cikin su ya zama shugaba, ɗaya mataimaki. A nan ne za mu yi tunanin wata illaha su iya fuskantar APC su bata matsala. Amma ina tabbatar maka a yau dai ba a gobe, in Allah ya da gobe ma da za a shuka, ita APC ta gama shirinta.
APC za ta kafa gwamnati. Kuma ina ga maka wacce barakar da suka haifar da kuma ma a taƙaice kai yana bai Peter Obi fa, ina ga maka da ajandar su kuma ta ɓangaren hana ƙasar nan zaman lafiya gobanta ta kyau. Wannan ba ƙarya ba ne, duk wanda bai sani ba ya sani. Wannan ajanda ce da suke da ita, ba sa son goben Najeriya ta kyau. In sun ci nasara ba za ta fi mana daɗi ba. Gara wannan bawan Allah ya zo ya ƙara nawa shekara hudunsa mulki ya dawo arewa ya ba wa duk wanda ya zo, Allah ya sa ya zama alkhairi.
Amma jam'iyyar APC nan tofin alatsi ne fa ake ta yi mata, ga matsalar tsaron nan ta'azzara take yi.
Don Allah.
Anya ko ba a ce?
Don Allah ina son ka fahimta, ita idan siyasa ta yi tsami ko kuma idan siyasa ta yi zafi ko kuma idan bacin rai nauyi shiga cikin zukatan mutum, to baya haifar da magana mai kalami mai sanyi. Kullum kalami mai bacin rai kalami ne mai zafi. Saboda haka shi mataimakin Peter Obi ya samu ɗimuwa, damuwa mai ƙarfi, ya faɗa da bakinsa, mun kuma san haka. Kuma mu matsatsan gadon siyasa ne da muka san sirrin ya ake ji a siyasa, domin mun ci zaɓe mun haɗi, mun ci zaɓe mun haɗi, mun ci zaɓe mun haɗi, mun san daɗin zaɓe, mun san cewa haɗuwa zaɓe. Dan da ba wai gina dukiya ce a gaban tsarin gadon iyamu a mulkin siyasa ba.
Me ya faɗa shi?
Magana kishi, duk maganar da yake yi akan cewa a tare a ba su haɗin kai akan gina ƙasa da kishin al'umma ba gaskiya ba ne. Ina son in tabbatar maka magana ce ta yaudara, tun da kaga dai Abban nan da izo Allah ya ba mu shi a gwamnatin jihar Kano, ba a taɓa samun mutumin da ya zo yake haɗa kan al'umma baya rigima da kowa. Abba ba wani sa da ya ɗauka na malamai a ɗariƙa, na malamai a izala, na 'yan kasuwa, na ɓangaren sarakuna, na ɓangaren al'ummar ƙasa, baya rigima da kowa. Abba abin da yake magana kawai ya za a haɗa kan al'umma, a ba su gudunmawar da ta dace da me suke buƙata a yi musu, kuma bai yarda da kama karya ba. Duk inda ake korafi da Abba, bai yarda da kama karya ba. Kuma Abban nan ina son in gode wa Allah ga gaskiya ma da ta fito, kamar yadda na gaya maka wancan gungu da suka haɗu suka yi wancan jam'iyya guda uku, murhu uku. To jagoran da yake alaƙan nan babu wanda bai zauna da su ba yayi alaƙa da su, abokinsu ne shi Kwankwaso. Dan Allah ya ɗaukaka shi a wannan tafarkin, ya tafi kulle-kulle ko ta wani ɓangare international ne shi a siyasa. Don haka a nan Kano kuma in ka cire Malam Ibrahim Shekarau, babu wani cabinet da ba na Kwankwasa ba a dai tenuwar da aka ɗauko tun da aka bar PRP. To duk wani wanda ya zo a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano yaran Kwankwasa ne, in ka cire Malam Ibrahim Shekarau. Domin ko da ka girma Kwankwasa da siyasa ko kuma ka girme shi da shekaru, amma a siyasa ya ɗara ka.
To ai shi yasa Shi yasa ake tunanin zai iya
Za mu yi masa adalci. Ina kai ka, za mu yi masa adalci a siyasa, amma a mu'amala da juriya haƙuri ba za mu yi masa adalci ba, don ba shi da haƙuri. Mutum ne wanda yake da zaɓi da gaggawan fito da fushinsa a bayyane. Mutum ne kuma mai ɗaukar izza ya saka wa kansa. Kuma ina son in tabbatar maka na ba wa Kwankwasa maki na gudunmawa a ɓangaren da yake yin hukunci idan zai gina mutane da yin adalcin da za su riƙe mukamai, amma ban ba shi hukunci akan yadda zai ga mahanga al'ummar ƙasa ya ba su gudunmawa don su zauna lafiya ba. Dan da ya so yi wannan adalcin, wallahi shi kaɗai a murya arewa zai ce da Atiku ya haƙuri, Peter Obi ya haƙuri, shi Goodluck ya haƙuri, a samu yadda za a yi, ko shi ne mataimaki ko ba shi ne mataimaki ba, ko waye ɗan takarar shugaban ƙasa a kudu, a ɗauko wanda za a ɗauko ɗin dai.
Ku dai a wajen ku da ba zai taɓa ɓallewa ba, za zai zo.
Da su biyun nan dai a ɗauko, ina ga maka dai in dai za su ɗauko mutum biyun nan, a ce duk waɗannan cabinet ɗin mutum shidan nan su ɗauko karankace cabinet ɗin su haɗu su fuskanci APC, in gaskiya suke za su ma da niyya kyakkyawa. Amma inda na tabbatar babu niyya kyakkyawa a lamarin su, ina tabbatar maka son zuciya ne kawai suka saka dan su ma su je su more wa daɗin mulki irin inda mu ma muke morewar. Kuma wannan morewar da muke ta fita su kyau, domin wallahi abin da nake gode wa Allah a zamanin mulkin APC, tunda Allah ya kawo APC ɗin nan yanzu ta zo ta hannun Tinubu, Tinubu ya yi ƙoƙari, duk da wa'yansu sun kasa fahimta, yan kama karya wanda su a gurin su.
Kuma kun kasa fahimta cewa yana da ya gazawa.
Tsaya mana ranka daɗe. Ai idan na zo ɓangaren gaza sai in gaya maka inda ya gaza. Amma ɓangaren da ya bayar gudunmawa, da zan da nake magana, in dai zaka kashe yunwa a cikin al'umma, in dai zaka kashe yunwa a cikin al'umma, wallahi ne ka burge ni. Na farko kenan.
Magana fa muke yi ta ranar demokradiyya.
Tsaya mana ranka daɗe, ai ranar demokradiyya da bata wuce akan ɓangaren
To kuma a ce ana zargin shugaba da kassarar jam'iyyun hamayya, ya hana su zaman lafiya, kuma sannan a ce za a jinjina masa.
Imin adalci. Zamanin da ake cikin zamanin Buhari, a raya ƙasa da aiki, yan kudu su suka more da can su yamman, amma ba su sha ba daga yunwa.
Sun sha yunwa, sun sha bala'i, da Inyamuri da Bayarbe kowa ya ji yunwa. Kuma ilimi ya lalace, kuma tsaron bai inganta a gurinsu ba. Amma mu a zamanin da aka zo ake zamanin Tinubun, yanzu abin da ake magana, da izinin Ubangiji, ina son in tabbatar maka duk masu sukan nan da cewa wai abinci yi tsada saboda kawai zaka sayar da masara 90,000, ka sayar da masara 100,000. To idan ka yi haka, 'ya'yanka da matanka suna cikin zulumi, kai kuma kana kece ne, sai ka ga dama ka yi wa matarka zani, sai ka ga dama ka yi wa matarka kayan kwalliya, kuma amma kai ne tsohon mai kuɗin ƙauye ko kai ne tsohon mai kuɗin gari. To idan ka zama kana irin wannan kama karyar, ana zuwa gurinka kana jifan mutane da kwano biyu, wai kai kana bada gudunmawar taimako, mu muna ɗaukaka ne kawai a cikin azalimi, domin magana ake yi ta gyara zukatan juna da
Amma yanzu karya manoma ba kasara ƙasa bane da ci gaba?
Ai ina son tabbatar maka Allah ma ya ka ƙarshen karya manoma. Tunda Allah ya tsayar da wannan abinci ya tsaya, ba a yunwa, ba a tsadar abinci, to yanzu gwamnati ta fito da manufa mai kyau. Dan ina duk wani wanda yake ƙasar nan ya kwanda shirin albishir nake musu. Wannan majiyar mai ƙarfi ce, ina gaya maka, kuma taki shine ruhin da ake ganin yana ba wa manomi tsada. Ko da ɗan kasuwa ne kai kana son kai noma, taki yana baka wahala ko? To taki zai zo da sauƙi. Gwamnati ta riga ta gama arrangement kafin ruwan damunan ma ikan kama. Taki yanzu abin da ake so ma kawai a raba shi zuwa ga jihohi. Wata jihar ma taki ya je mata. An gama tsarin da taki zai zo a cikin sauƙi.
Duk daga gwamnatin?
Duk daga gwamnati. Gwamnati ta sa hannu akan taki.
Kenan da za a tallafa wa manoma.
Bayan tallafawa manoma da taki, akwai kuɗaɗe da aka fitar masu nauyi da za a tallafa wa manoma ta ɓangaren rance mai sauƙi mara ruwa, da ɓangaren tallafa wa manoma a ɓangaren shi kansa irin ma da za a yi amfani da shi akan noma noman da za a yi na albarkacin damuna. Ina son in tabbatar maka a wannan ma gwamnan mu na Kano, Allah ya masa albarka, Balaraban gwamna ya yi shiri mai kyau wadda taki kawai dai talaka ina mai albishir wanda ba ɗan kasuwar taki ba.
To in mun kalli dai mulki ta fuskar demokuraɗiyya, a ɓangaren mulki za a iya cewa kenan a jam'iyyar ka kai kana jinjina mata tayarwar gani, amma ta ɓangaren mulki kuma dole za a zargi jam'iyyar ka da yi wa demokuraɗiyyar kisan mummuki.
To a gaskiyar magana, idan kana maganar kowa tasa ta fishe shi, to fa dama ita harkar siyasa da ka gani kamar buge game ce. Yawwa, mu yanzu game da muke buga na APC ta kai labari, dole mu ga cewa duk mai kufurci da kama karya akan iga iyakarta, sai mun ga bayansa.
Kuma.
Saboda su ma burinsu kenan. Saboda dole ne mu ga bayan waɗannan mutane, tun da dama ba burinsu haɗa kan al'umma ba. Ni kuma a matsayin talakan da nake goyon bayan jam'iyya mai gwamnati, idan da a ce kishin za su gyara kurakuran APC a ɓangaren jam'iyyarsu ta zo ta gina ƙasa da kyau da manufa mai kyau, to zan ga murya ɗayan da za su yi ɗincar sai su iya yaudara ta ba da sun bani komai ba, ba da sun gaya min kalma mai komai da za ta ɗauki hankali na ba.
Iya haɗuwar su waje guda kawai.
Haɗuwar su guri guda kawai, su aje bambance bambancen ra'ayinsu, a ce duk wannan kamin ɗin su haɗu akan su tankari APC idan tana da kurakuran da suke zargi ma kenan. Saboda haka za su iya su gwada kwanjinsu su gani ya za a yi a ga an kawo gudunmawa ga al'umma su ji daɗi. Su kuma al'umma.
Kenan dai rashin haɗuwar su waje guda a wajen ka, bisa ga alƙalamin bayanan da ka bamu, shine kake fassara su a matsayin ba su yi wa demokradiyyar gata ba.
Eh, da kuma yadda dama kunshin su din ma da matakan da suke ɗauka da tarihin da suke da shi. Akwai wani ƙunshi na yan su yan tamore ne. A harkar zan buƙatar sa kawai su hau kujerar mulkin, su ma su kawo ɗabi'unsu, ko ta yi mana daɗi ko ta mana daɗi dai su dai ruwa ta sha. To mu kuma abin da muke magana, tunda muna kai da izinin Allah, su muke maga cewar ina kurakuran da muka yi, tunda mu ma ai dan adam ne. Saboda haka ina suke mu gyara. Kuma wannan gyaran wallahi ba na gwamnati ne kaɗai ba, domin gyara ne wanda mu a ƙashin kanmu, kamanninka kamannin shugabanninka, kamannin shugabanninka.
To a gurguje, ba mu da lokaci, me al'ummar za su iya yi a gyara din tunda
Na farko abin da za su yi, in Allah ya so yarda, in kuma sun ga dama al'umma da gaske suke yi, to gaskiya a cire son zuciya, a buɗe zuciya, a saka san Allah da kishin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kawo addu'o'i. Addu'a ba abin da ta gagara akan ƙasar nan. Ƙasar nan tana buƙatar addu'a, sannan kuma tana buƙatar tashi a jajirce da gaya wa shugabanni gaskiya, ba bambaɗanci ba. Waɗanda muke mulkan nan, mu gaya musu gaskiya, kar mu je gaban su muna faɗa musu abin da ransu zai daɗi dan saboda kawai su ba mu wani abin kashewa a kwana ɗaya. Saboda haka idan za su yi mana wannan adalci, su al'umma su tabbatar sun haɗa kan ci gaban masu mulkin su, to su je da murya ɗaya akan can me yake damun su.
Ga gaskiya lamari, a yi maganin abun. Can me yake damun su? Ga gaskiya lamari, a yi maganin abun. Kuma ina tabbatar maka, mu a tsarin mu nan jihar Kano mun samu gwamna mai ɗaukar shawara, mun samu gwamna mai sauraron al'umma, mun samu gwamna mai bada gudunmawa ga al'umma. Kuma ina son in tabbatar maka abokan mulkin sa ma, 'yan majalisunsa da ainihin waɗanda yake mashawartansa, duk masu ɗaukar shawara ne akan gina al'umma, domin har yanzu
Sai dai kuma sun ce falle ɗaya zai.
Ai ina son in ga maka, shi ai mulki na Allah ne. Kuma abin da nake tabbatar maka, Abba, na gode wa Allah da shika-shikan da Abba yake da su na mulki. Abba, na gaya maka ɗazu, ba shi da abokan gaba. Abba, abokan gaba da suke ɓata ran ma 'yan siyasa ya samu matsala a mulkin siyasa, su ne farko gundarin su ma'aikatan gwamnati, wannan su kuma sai san barka. Sannan kuma al'ummar ƙasa su ma sai san barka. Mu muna godiya da ci gaban Abba ya kawo, kuma in Allah da Abba, Allah zai bashi mulki 4 plus 4, tawagarsa da suke ƙarƙashinsa na cabinet, majalisunsa za su samu mulkin su ma in Allah da 4 plus 4, da izinin Ubangiji za a samu natsuwan mulki mai kyau, a tafi da jagoranci mai kyau. Amma zan yi tsokaci akan abu guda ɗaya. Lallai ne ciyamomin na ƙananan hukumomi a gyara zaman su, a ɗauki mataki akan mulkin ƙananan hukumomi, domin in banda ni a guri na ma a Kano ta Kudu, 'yan garurrukan da suke da kyan mulki, suke tafiya da jagoranci al'umma da amana, ai in ka cire ita Algon,
Tudun Wada.
Tudun Wada kenan ko? To 'yan tsirarin da kai zan gaya maka dai, a jihar Kano gaba ɗaya ba su fi guda 10 ba, waɗanda a lokal gama 44 nan.
To kenan dai a yi zazzaga a
A yi zazzaga a ƙananan hukumomi, a tabbatar cewar in za a koma mulki a canza mutane wanda suka san kishin al'umma, a ba su kuɗin al'umma su je su yi wa al'umma hidima ta aikin raya ƙasa, kuma a kawo ilimi, dan ilimi shine ƙashin bayan kowace rayuwa. Wannan shine muke son mu gode wa Allah. Allah Ubangiji ya kawo ƙasar mu zaman lafiya. Allah ya gyara zakatan al'umma da na shugabanninmu. Assalamu alaikum.
Amin. To masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Honorable Suleiman Mai Kasuwa Rano, guda ne cikin jagororin siyasa a yankin Kano ta Kudu, kuma kun ji yadda ya mana ta'aliki da fashin baki na fahimtarsa da ra'ayinsa kan al'amuran da ya shafi siyasa da kuma demokradiyya. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, muna godiya.
Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.